Wannan ita ce Hajiya Dada 'Yar'aduwa. Ta kasance ana mata laƙabi da uwar 'yan Najeriya kuma 'yar baiwa, a inda ta samu nasarar auren minista, kuma ta haifi gwamna, sannan ta haifi shugaban ƙasa. Kuma a cikin jikokinta akwai minista, sannan akwai mata da suka auri gwamnoni guda uku. Wasu suna mata laƙabi da mukullin zama shugaban ƙasar Najeriya, domin duk wani ɗan takarar da ya shahara sai ya je ya gaishe ta da neman tabarraki da neman sa albarka. Hajiya Dada 'Yar'aduwa mata ce ga tsohon ministan Lagos, wato marigayi Musa 'Yar Aduwa, sannan kuma mahaifiya ce ga tsohon gwamnan jihar Katsina, wato marigayi Umaru Musa 'Yar Aduwa. Haka zalika mahaifiya ce ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato marigayi Shehu Musa 'Yar Aduwa, daga 1976 zuwa 1979. Sannan daɗin daɗawa ta haifo shugaban ƙasar Najeriya, wato marigayi Umaru Musa 'Yar Aduwa, wanda ya taɓa yin gwamna a jihar Katsina, sannan kuma ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Marigayi Umaru Musa 'Yar Aduwa, wanda Allah ya karɓi rayuwan shi akan karagar mulkin Najeriya. A cikin jikokinta mata da suka auri gwamnoni a Najeriya akwai Hajiya Nafisa 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnar Bauchi Malam Isa Yuguda. Sannan akwai Hajiya Maryam 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema. Sannan akwai Hajiya Zainab 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnan jihar Kebbi Usman Sa'id. Wa'innan dukansu 'ya'ya ne a gurin marigayi Umaru Musa 'Yar Aduwa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a kan karagar mulki. Allah ya gafarta masa da rahama da dukkanin sauran musulmi baki ɗaya. Hajiya Dada uwar 'yan Najeriya ta kasance 'yar baiwa, wanda dukkanin wani ɗan takara da ya shahara a faɗin ƙasar Najeriya sai ya je ya kai ziyara ta musamman domin ya jaddada mata cewa yana neman kujera ko kuma wani mukami a ƙasar. Haka zalika za ta yi masa addu'a, sannan kuma ta yi mishi fatan alkhairi, kamar yadda za ku gani jerin shugabannin da suka ziyarce ta kafin su kai ga zuwa matakin wannan mulki da suke ciki. Kamar yadda kuke gani, wannan Ahmad Bola Tinubu ne, shugaban ƙasar Najeriya, inda ya kai mata ziyara tun kafin ya hau kan karagar mulki. Sannan wannan Peter Obi ne, shi ma ya je ya gaishe ta ya kuma nemi tabarraki da gagare ta. Haka zalika tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya gaji ɗanta marigayi Umaru Musa 'Yar Aduwa, shi ma gashi nan ya je gaisuwa ta musamman da neman tabarraki a gurin uwa a gare su. Sannan wannan Atiku Abubakar ne, wanda shi ma ya tashi takanas ta Kano ya kai ziyara domin ya gaishe ta, ya ƙara gyara danƙon zumunci da kuma neman tabarraki a gurin Hajiya Dada 'Yar Baiwa, mukullin zama shugaban ƙasar Najeriya cikin lamani da lamuncewa na Ubangiji. Har yanzu tana rayi kuma ba ta da wani aiki daga addu'a sai sadaka, sai kuma kullum nuna wa mutane abu Allah, a riƙe Allah, a gane kuma Ubangiji Allah shi kaɗai ne yake yi. Hajiya Dada 'Yar Aduwa ta ga abubuwa da dama a rayuwa, ta ga nasarori da dama a rayuwa, ta ga ƙalubale da dama a rayuwa. Haka zalika ta ga rashe-rashe, ta yi rashin uwa, ta yi rashin uba a duniya, ta yi rashin 'ya'ya, kama daga matakin farko har zuwa mataki na ƙarshe. Hajiya Dada 'Yar Baiwa, ikon Allah, Ubangiji Allah ya ji kan mamatanmu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ya ba mu ikon tashi da imani.